أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا من الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم تعالينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. A ci gaba da karatunmu da muke yi na Dala'ilul Khairat, littafin Imamu Jazuli radiyallahu anhu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a cikin littafin shine malai ke cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada man yusabbihuka wa yuhalliluka wa yukabbiruka wa yu'azzimuka min yawma khalaqata dunya ila yawmil qiyamati fi kulli yawmin alfa marratin. Shine ce Allah kai salati, Allah kai tsira ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah salatin adada man yusabbihuka, Allah adadin wanda suke maka tasbihi. Domin waɗanda suke ma Allah tasbihi, duk mala'ikun da suke sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai duk suna tasbihi ga Allah. Duk mala'ikun da suke ƙasa ta ɗaya har zuwa ƙasa ta bakwai duk suna tasbihi ga Allah. Sannan mala'ikun da suke sararin duniya nan ma suna tasbihi ga Allah. Sannan Allah ce wa in min shay'in, babu wani abu illa yusabbihuna, fata yana tasbihi ga Ubangiji, yana gode masa. Kuma Allah ce sabbaha lillahi ma fi duk abin da ke sammai da ƙasai yana tasbihi ga Allah. To saboda haka Allah kai ma Annabi sallallahu alaihi adadin halittun da suke ma tasbihi, mutane ne, aljanu ne, tsuntsaye ne, mala'iku, duk halittun Allah wanda suke ma Allah tasbihi, Allah ya san ko tiriliyan nawa ne, ma'ana Allah ya lissafa shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salatin shi. Wa yuhalliluka, Allah adadin wanda suke cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Saboda haka annabi duk wanda suke ambatan Allah, ma'ana ɓangaren mala'iku da mutane da aljanu da duk halittu, to su ma Allah ya san ko tiriliyan nawa ne, Allah ya lissafa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salatin shi. Wa yukabbiruka, Allah adadin wanda suke Allah girmama ka suna Allahu akbar, Allahu akbar, ma'ana Allah ka san adadin su. To Allah ta'ala ko tiriliyan nawa ka sani, Allah kamar da suke ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati da su. Sannan wa yu'azzimuka, Allah adadin wanda suke girmama ka, Allah adadin wanda suke girmama Allah ka san yawan su, su ma Allah ko tiriliyan nawa ne Allah ka yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati da su. Allah salatu kuma ya zama min yawma khalaqatu duniya, Allah tun lokacin da ka halicci duniya ila yawmil qiyamati, har zuwa tashi kiyama, ranar da za a busa ƙaho, ma'ana ranar da Israfil zai busa ƙaho, ma'ana yawma yanfaku fi sur wa nafihu Israfil alayhi salam, lokacin da Israfil zai busa ƙaho, Allah tun lokacin farkon duniya har zuwa lokacin, Allah ka san adadin waɗanda Allah suke maka tasbihi, ka san adadin Allah waɗanda suke maka hailala, ka san adadin Allah wanda suke takabiri, ka san adadin suke maka Allah. Haka zaka yi kowace rana Allah alfa maratin, dubu sau dubu miliyan kenan. Allah haka zaka aka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam shi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin adadin nujum fi samai min yawma khalaqata dunya ila yawmil qiyamati. Ya Allah kai salati, ya Allah kai tsira da aminci a bisa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah salatin hada alayensa su ne jikokin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa ahli baiti wa yudahhirukum tadhira. Allah adadin salatin adadin nujum fi samai, Allah adadin yawan taurarin da suke wannan sama ta ɗaya, adadin yawan taurarin da suke sama ta biyu, adadin yawan taurarin da suke sama ta uku, adadin yawan taurarin da suke sama ta huɗu, adadin yawan taurarin da suke sama ta biyar, adadin yawan taurarin da suke sama ta shida, adadin yawan taurarin da suke sama ta bakwai.
Allah shi kuma salati ya zama yawma khalaqatu Allah tun lokacin da ka halicci duniya. Allah tun lokacin da ka halicci duniya, Allah ai ta ma annabawa wasan salati ila yawmil qiyamah, tashi kiyama. Allah ya zama Allah adadin waɗannan Allah ta'ala ka haɗa ko ta lawan Allah ka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati adadin waɗannan taurarin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin adada ma khalaqata fi biharika sab'ati mimma la ya'lamu ilmu illa anta wa ma anta khaliqu ila yawmil qiyamati. Ya Allah kai salati, ya Allah kai taslimi ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah salati ya zama wa ala ali sayyidina Muhammad, Allah da alayensa, ma'ana jikokin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah salati ya zama adada ma kalaqata, Allah adadin abin da fi bihar ka sabati, Allah adadin yawan Allah halittun da kai Allah a cikin wannan kogunan naka guda bakwai. Ma'ana Allah adadin yawan halittun nan naka wanda suke cikin kogunan naka guda bakwai. Kamar da littafan tarihi suka nuna cewa Allah ta'ala yana da wasu koguna guda bakwai. Lokacin da Allah ya ce ma annabi Adam alaihi salam, wa qulna maka ce ya Adamu uskun anta wa zawjuka fil jannati, ya Adamu ka zauna a cikin aljanna da mataka, ma'ana Hawa. Shi Allah yake cewa ma'ana wa kula min haragadan hasi shi ituma, ma'ana duk abin da guna a cikin aljanna ɗan tutuwa ku ci su alwace babu, ma'ana Allah ta'ala ce dukkan su ku ci su. Saboda haka idan ka ci kun ci su, Allah ta'ala shi ne muku umarni. Amma sai Allah ce wala taqraba hazi shajarat, yake ce ya Adamu ga wata itaciya ita kaɗai ce na hana ka ci ta, amma duk abin da wani a cikin aljanna ƴan itatuwa ku ci. To dama ita aljanna akwai ƴan itatuwa daban-daban. Allah yana cewa fihi ma fakiyatun wa nakalun rumman, a ciki akwai ƴan itatuwa iri-iri daban-daban a cikin aljanna, su rumana, su dabino, ga su duka daga wasu ƴan itatuwa ma wanda kai kanka ma ba ka taɓa tunanin akwai su ba. To Allah ta'ala ya ce masa ya ci duk gaba ɗaya, amma sai ce wani itaciyar kada ka ci ta. To kuma sai ce inna haza, wannan shaidan aduwwun laka, maƙiyinka ne, wa li zawjika, da matakawa, fala yukhrijannakum min aljannati fatashqa, kakwai da fita da ku aljanna za ku sha wahala, duniya gidan wahala ne. Allah ya ce ma annabi da Adam haka. To amma sai zama lokacin annabi Adam ya je ci wannan itaciyar, da ya ci ta, to sai Allah ya ce ihbidu min hajami'a, ku sauka gaba ɗaya da shaidan da Adamu da Hawa da macija da dawisu gaba ɗaya duk na kore ku. Idan ku je duniya, wala kun fil ardi mustaqarrun wa mata'u ilahin, za ku tabbata a bayan ƙasa da jin daɗi zuwa lokaci don mutuwa ta nan zuwa. To sai zama lokacin annabi Adam sai Allah ya aiki Jibrilu, yana da wasu koguna guda bakwai, sai ɗan adam ba zai rayu ba sai da wuta. Sai aka ɗauko gaushi ɗaya daga cikin gidan wuta, da aka zo za a yi duniya ita, sai zama duniyan gaba ɗaya za ta ƙone. Sai Jibril ya je jefa ta a wannan kogi na farko, shi ba ta mutu, kogin ya kafe. Ya jefa a kogi na biyu, kogin ya kafe. Ya jefa a kogi na uku, kogin ya kafe. To da ya je na bakwan shine aka samu wutar ta mutu, shine kawo wannan hayaƙi ya shigo da ta duniya. To shine sai zama a wannan shine yake cewa Allah adan abin da ka halitta na halittu a cikin wannan kogon naka guda bakwai fi bayar ka sabati mimma la alam ilmu, ba wanda ya san ma'ana abin da ke cikin wannan halitta da kogi illa anta, sai kai da ka halitta. Wa ma anta khaliqu, domin Allah kai ne ka halicci halitta suke cikin wannan ila yawmil qiyamah, ta tashi kiyama. To Allah adadin yawan wannan halittan haka Allah za ka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ko tilin nawa ne kai masa wannan salatin. Alhamdulillah, za mu tsaya a nan sai a darasi na gaban Allah kai mu. Allah dukkan waɗannan salatai da muka ji, Allah albarkacin wannan salatan ka cika zuciyarmu da ƙaunar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shafa komai a zuciyarmu, ka cika ta da ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka raya harshen mu, Allah da yi mu annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ka saba daga cikin bayin ka yardadu Allah waɗanda suke ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Allah ka yarda da mu, ka sa da mu ka yardadu albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah muna tawassuli da ismu sharif, suna Allah wanda ke maɗaukaki, wanda ka kira shi da shi Allah shine Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah dan sirrin da ke cikin sunan Annabi Muhammadu, Allah dan hasken da ke cikin sunan Annabi Muhammadu, Allah dan Allah abubuwa da girma da makamai da ka tattare a cikin sunan Annabi Muhammadu, Allah dan kusancin da sunan yake da Allah yake da shi a wajenka, Allah dan kusancin da sunan yake da shi a wajenka, Allah muna tawassuli da wannan suna, Allah dan sirrin da ke cikin wannan suna, Allah dan hasken da ke cikin wannan suna, ka cika zuciyarmu da ƙaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa hasken yadda a gaban mu, Allah ka sa hasken yadda a bayan mu, Allah ka sa hasken yadda Allah a daman mu, Allah ka sa hasken yadda a hangun mu, Allah ka sa hasken yadda a saman mu, Allah ka sa hasken yadda a ƙasan mu, Allah ka sa hasken yadda ya zama Allah hasken gaba ɗaya ya mamaye mu, Allah ba a ganin mu sai dai daga albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka samu daga cikin bayanka wanda za su yi ma annabi salati masu yawa a cikin wannan duniya, Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ran tashin alƙiyama Allah ka haɗa mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ran tashin kiyama Allah ka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cece mu. Albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yarda da mu, ka samu daga cikin bayan ka yaddadu. Albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yarda, Allah dukkan abubuwan da ka aiko sayyidina Rasulullahi shi, Allah ka yarda ya zama Allah muna cikin bayanka Allah waɗanda za su ba wannan abu. Albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.